Haka nan da karambani gaskiya ba koyon ta ne ba. Amma ina gwadawa, ina ɗan yi cikin gida har ina ɗan jawo wasu suna gani. Da haka na fara sha'awar ta har na kai ina son sana'ar jaka. Kuma sai na ɗan samu certificate nan na Uscraft wanda na ƙara samun ci gaba a kan ita jaka ɗin. Mahari kenan na ta'allaka wurin ta dai sosai. Mataki na jaka shine mutum ya san yadda zai sarrafa fata, au leda da sauran yadda zai iya amfani ko yanka da sauransu. To in mutum zai iya, wani sai ya je ya koya, wani kuma gaskiya a gida yake fara gwadawa har ya kai ya ɗan iya. Ni gaskiya lokacin da na fara, tsakani ga Allah ne nake ƙirƙirowa da kaina. Ina gani ga wani sai in kwaikwaya in yi. Kamar in na ganta a hannunka ma ina iya gani in ce zan yi, sai in zo in gwada gida. Amma daga baya na koya ɗin. Kamar nan Uscraft inda na ɗan ƙara ganin wani abun, amma kawai dai duk tafiyar ɗaya ce tunda dai duk jaka ce. Ina yin sana'a kafin jaka. Ina yin kayan ƙanshi haka da sauransu, humra da turaren wuta da freshina dai ina ɗan yi kafin in fara ita jakar sosai sosai. To daga baya kuma da na koyi jakar ita ma ina yi, na ɗan fi yin ta ma a yanzu a kan su waɗannan. Wannan sai an zo nema, amma ita jaka zan iya yi in fita da ita kuma wani ya gani ya ce yana so. Jari gaskiya ni dai na fara da 500 gaskiya. To haka dai ina zuwa in so in ina tunda da an ce ana so, shi mai sana'a yana so ya ga ba a nema a ce babu. To da hakan ko nawa ne ya faɗo zan je da shi, amma da 500 na fara har na kai in je da 1000. Saboda ganin in na tai da 500 ɗin ga abin hawa da sauransu, shi zai sa ba wani riba, ko da ka sai da abun ba za ka ci wani riba sosai ba. To yanzu da yadin ya yi tsada, aƙalla sai ka tafi da 2000 ko fiye da haka. Ya danganta da yanda jakar ta zo ko nawa ake so. Kana iya ka yi biyar ko sama da haka dai, ya danganta. Amma dai yanzu waɗanda ake irin manyan nan yawanci ma gaskiya sai dai ka so yadi ko rabin yadi saboda yadin na zuwa da tsada. To a haka a haka dai muka fara har zuwa yanzu da muke tafiyar da ita. Akwai waɗanda aka koya ma, akwai waɗanda suke zuwa daga wasu wuraren, akwai kuma na nan cikin unguwa. A nan gida ana koya masu, a kuma can ana koya masu a wasu wuraren. Musamman makarantu haka na islamiyya ana ɗan ara, ina ara da in koyar da waɗanda ke ciki suna karatu. Saboda wasu na da ikon sayan fam su koya, wasu kuma ba su da ikon su koya ɗin a hanyar sayan fam ɗin. To amma wasu ana ɗaukar su ne ma kyauta a koyar da su. Wani za a iya mai sau ɗaya ya ɗauka, wani kuma sai ya wuce hakan. Saboda zai iya kai wani lokaci sannan a hankali zai ce ya gane. To kuma ta haka zai tafi ya je ya ci gaba da sana'ai, musamman ita jikai, saboda gaskiya ta fi sauƙi akan wasu abubuwan da ake koyo. Bakin gwargwado an samu nasara saboda ba an koyar da wasu, kaga ita ma babbar nasara ce. Kuma sannan za a yi buƙatun gida da na iyali da na yau da kullum duk za a yi. Za a yi wa 'yan uwa, za a yi wa iyaye. Lokacin da mutum yake sana'a yana jin daɗin rayuwan shi akan shi ne yake tafiyar da abin shi ba tare da ya matsa ma wani ba. Amma in mutum bai sana'a zai ga cewa wani abun yana son shi ma zai fi ƙarfin shi saboda bai da abin yi. Kirana ga mata, macen duk da take zanne gida ta ce ba ta komi tana tare da ƙunci. Ya kamata a ce macen duk da take zanne ta to miƙe tsaye cewa lallai ta nemi na kanta. Saboda ko mijin da take aure yanzu ba zai iya ɗaukar nauyinta da na iyalinta ba. Sai ta je ta koya ko ta riƙa yi a gida, ko da ba irin waɗannan ba. Akwai sana'o'i da yawa wanda in ma mazan ba su bari ta je, mijin bai bari ta je kasuwa. Akwai abin da za ta yi a gida ta sarrafa shi ta saida. Amma magana ta zanna ita kaɗai, ta zanna kaɗaici haka nan ce ta faman babu babu bai taso ba. Saboda babu maraya yanzu sai rago. Gaskiya yana da kyau a ce mata sun dage sun koyi na kansu.